أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر. وحملناه على ذات ألواح ودسر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن لا يترك غافلا إلا والله ولا مشكلا إلا حله ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها وترزقنا بها ستر ما بدأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وحدنا به علينا كلما شئنا وأردنا وترزقنا بها حكمة عالية بفضلك وكرمك يا الله الغيوب. يا حفيظ يا من لا يعود ويحفظ ما في السماوات وما في الأرض أجب بجاهه حق قدره ومقداره العظيم. يا أيها الشهيد لنا بهذا الماضي والتالي من نظرة تأتي لنا بالزهر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau da Allah ya so za mu tashi aya ta 8 a cikin suratul Qamar, wato sura ta 54 kenan, wanda yake mun ga karatu wato jiya akan wato masu musul wato annabta annabawa, masu karyata annabawa. Aka gargaɗo da kisoshi don tasliya ga Annabi Muhammad da shi ne annabin ƙarshen zamani. Shi ne Allah ya kawo kissa ta Annabi Nuhu Adamu Sani domin ta zan tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, abubuwan da aka yi mai da kafiran Makka kai mai da Qurayshawa domin shi haƙuri. Dama Annabi haƙuri shi ne Allah ya ce ka yi haƙuri Annabi, ba kai ɗaya na ba. Mutanen da aka gabanin al'umma ka kazzaba qablahu qawmu Nuh, wato qawmu Nuh, mutanen Annabi Nuhu, kazzaba sun karyata qawmu Quraysh gabanin Qurayshawa sun karyata, wato su ma sun karyata ba cewa kazzaba ba da ce tarisul fili, wato tarisul nan da aka yi na filin kazzabat, wato limana qaumi, ya don ma'anar qaumu don ma'anar qaumu wato jam'i. Allah ce sun karyata Annabi Nuhu, sun mutane Nuhu, wa kadzabu abdana, Sun karyata wato bawa mu Nuhu, annabi Nuhu. Wa qalu sun zamo, wa qalu sun bace shi Nuhu da shi annabi Nuhu, sun bace majnun, saboda dai yana kira su zuwa ga Allah, zuwa ga kai Allah, sun ce mahaukaci ne. Kai ma da aka ce ma mahaukaci kai haƙuri, kaga kakan ka annabi Nuhu shi ma ce ma haka. Sannan bayan ma sun ce mai mahaukaci, kamar da aka yi maka walakanci, shi ma annabi Nuhu wani dujir shi ma sun walakanta shi. Wato intaharu, wato sun tsoratar da shi, sun gargaɗe shi bisabi da ɓaci, wato sun tsoratar da shi da ɓaci wa gaihi da wani ɓaci, sun ɓace shi kamar da ainihin Qurayshawa suka ɓace ka, shi ma sun ɓace ka, don sun ɓace shi, sun kama shi kamar da aka shaƙe ka, shi ma an shaƙe shi haka. Ya Rasulullahi, kamar da aka buge ka, shi ma sun buge haka. Wato dukkan tasliya ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yayi haƙuri ga abin da suka gani akan Qurayshawa, abin da suka yi, duk abin da aka yi sun yi mishi, kai hatta sun kai su buge shi har sun somar da shi, amma sai su somar da shi, sai su ga alama a waya su sai su tsaye su. Bayan sun tsaye su can iya farko su ce oh, kamar yadda kuka wani kai ma, sai in ce ce haka, in ce Allahumma ighfir li qawmi, Allah kai gafara ga waɗannan mutanen nawa, fa innahu la ya'lamun, su jahilai ne, Allah ka gafarta musu ga abin da suka yi ba, sai shi roƙa musu Allah gafara. Shi ma abin da ya kai haka, sun yi mai wannan ɗaya, sun yi mai wannan biyu, sun yi mai wannan uku, duk dai shina ta roƙon Allah, Allah gafarta musu. Can sai Allah ya ce mai ka sani annabi Nuhu, sai Allah ya aiko masa cikin roƙon da yake musu Allah gafarta musu, jahilai da shirye da su. Allah ya ce mai Nuhu, ina so ka sani innahu lan yu'mina min qawmika illa man qad amana. Mutanen ka ba wanda aka saura wanda zai yi imani banda waɗanda suka yi imani da wancan ga wancan farko. Duk waɗanda suka yi imani mutum takwas ɗin nan na gidanka, ko kuma mutum 40 tare da mutum takwas da gidanka, in banda su kowa mai imani. Kuma shekara ta 950 yana kira zuwa ga addini. Shekara ta 950 yana kira, wannan shekarar na kira ne, shi na yi musu wa'azi kullum zabiya. Amma duk da haka ba su ma cutar da shi ba, bai bar musu addu'a ba. Ya je idan ya ji mutum babban mutum da in yana da iyali da yawa, sai ya je gidansa ya sauka matsayin bako. In ya sauka lokacin damuna, don ba abin da suka damu shi ne aiki, sai ya zauna shi shekara guda shi mai aiki. A yi aiki in ya zo da uba da ɗaya ya yi su aiki. Babban sangon mai mutum na mai ƙarfi ne, duk ya yi su aiki. In yi aka yi aiki na shekara aka kare, kuma abincin su bai su da na da zuwa iyaka ce kawai shi musu aiki. Bayan damuna ta kare an raba abinci, sai a ce ga na ce a'a, shi baya buƙatar abinci, abin da ɗaya an buƙata ne su yi imani la ilaha illallah, shi Nuhu Rasulullah, shi kawai a bukatarsa. Sai su wutar da shi, sai kai a kai yanzu har yanzu baka warke ba, har yanzu baka warke da haukaka ba, abin suke ce mai kenan. Sai shi haƙuri shi gaba. To haka ya ci gaba da yin su, bai yi wannan damuwa ba, bai yi wuya addu'a ba, sai sanda Allah ya ce mai Nuhu ka yi haƙuri, kana ta roƙo yi kaza yi kaza ga mutane ka sani wa mutane ka ba sauran mai imani in bacci wanda su yi kan imani. So to nan na ba to Allah ya yi haka, kuma aka yi daidai da wata waƙiya da ta auku cikin mutanen da suka mu'amala da su, da yake ya saba da mutane. To sai suka gamu da wani dattijo wanda ya saba shi. Wannan dattijo ya fito zuwa suna wurin shuka, ai daidai da auren shuka, da shi da iyalai su biyar. To su biyar ɗin da akwai daga cikin su wanda aka ɗauke da su, sun koma irin muka da shuka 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 abin shuka suna tare. To sai kowa ya tsaya suka yi gaisuwa ta girma. Bayan sun yi gaisuwa ta girma ya rana ya tsaye sun ƙare. Bayan ya wuce sai ya ce muka zo, sai suka zo ce ku ga tsohon can, ku ce mun gani ko bayan raina idan kuka yi imani shi ban yafe muku ba, ko Shi ne sai ya biya da Nuhu, sai da ya tasa mai, sai ko ya kwamfani gota ta sugumi, ya zo daɗe dibi a nan ruwa kaƙi na sugumin nan nan, sai da ƙafa kuma suka tsaya sama, har zuwa ya faɗi ƙasa, ya faɗi ya suma. Ko da ya farfaɗo, to dama Allah ya riga ya gaya mai dama inda hu la yu'minu illa man kana mana. To saboda haka shi ko da ya ta ce, to duk da haka dai Allah la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Dalilin da yasa annabi addu'a gaba da ya musu ba haka suka yi ba da duk abin da suka yi mai a bashi gashi a buge shi sai ya faɗi ya suma, amma idan ya farfado sai a wace a gudu a bar shi. In ya farfado, Allah ya gafarta ma jama'a ta musu sani ba, jahilai ne Allah ba sani ba, ka gafarta musu, ka shirya mini da su. To sai da Allah ya ce mai, to ka sani Nuhu, da ka sani ba ka shekara 950 kana kiran su, ka sani ba waɗannan suka yi imani da kai, mutanen gidan ka nan su takwas da sauran mutane waje, don wani kawai an ce wanda suka musulunta, amma haka da mutanen gida ne su 40. Wani kawai an ce a mutanen gida ne su takwas ɗai, da shi da mata ne da ƴaƴa ne su ɗai suka musulunta. An ce su ɗai suka musulunta, ko cikin ƴaƴan nasu ba akwai wanda bai bi shi ba. To shi ne ba da ya farko ranar kan duk da Allah ya riga ya gaya mai, ya samu labarin cewa ba mai goma imani. To duk da babu imani ya ga kafiri, ya ce to Allah la tazar alal ardi min al kafiri da ya Allah kamar kowa ɗaya na cikin kafirai a bisa ban kasa. In fa bar su wala yalidu illa fajiran kafara. In ka bar su Allah za su ɓadda bayan ka duka, kuma in sun haihu ba su haihu kowa sai ainihin mai tsananin kafirci. Allah shi ke yi. Allah ya ce wato shi ke nan mu duk da haka ne sai ka sassaka jirgi. Sassaka jirgi. Sai Allah ya umarce cewa shi sassaka jirgi. Annabi Nuhu sai ya je ko kamar da Allah ya umarni. Ya tashi ya koma bayan daji. Ya koma inda aka gando. Ya zauna shi na ta sare itace. Shi na ta sare itace sai mutanen gari suka ɗore mai gaci. Shi dai bai da mai kama mai. In sun zo sa kuma yanzu Nuhu an bar kira na an ɗauka, kuma yau an koma kafinta. Sai ya ƙyale su. In waɗanda suka magana su zo mun koma kafinta, amma za ku sani. To bi za ku sani, za ku gani. Shi na cikin haka dai aikin ya mai yawa, sai ya roƙi Allah, sai Allah ya kore mai wani mutum ana ce mai wani. Wannan lokacin babu wanda ya girma da cikin dama duk mutane samudawa na, amma ko cikin samudawa ba wanda ya girma wani. Wani ruri shi wannan wani sai ya zo, shi ko wani bai taɓa ƙoshi ba, shi ko abin da ɗaya damar shi ciki ne. Duk aikin da yake so bai son komai illa dai shi zo shi kuri a dai cika mai ciki ne kawai yake so. Saboda haka sai Allah ya kallaci sai gaskiya Nuhu ya ce, Nuhu yau sara ita ka ya ce ya sara ce ko zan zo ko za ka ɗauke da ka kama ma, ko za ka ɗauke da kama ma ka zan kama da abin da ci in kana yin cika ciki na. Abin da ce insha Allah, in Allah ya so. Ya ce to shi kenan. Shi annabi Nuhu sai ya sa shi ko in ce kamo a ɗan ke shi zai in ce in ina so da sama in ya kama ne sai shi barke shi sai ya buɗe, sai ya zo shi gyara shi wanda aka zo shi a zo shi aji iyaka annabi Nuhu shi ci ko gyara matai, ya ci ko gyara matai, sannan shi zo da ɗan da na wani aka ce mai guda uku, shi suka zo da su. In ya zo da su sai shi aje da sahe in za a aiki, sai shi ɗauko mai guda ce mai ce bismillah, sai ce bismillah, sai ya ci gudan nan. In ya ci gudan nan, in ya fara ci rai da ci na karewa sai ya ƙoshi, sai shi ba shi gyautar ruwa ce mai sha, sha bismillah, sai ce mai iya sha, in ya fara sha sai ya ƙoshi, sai ya ƙiƙa, sai sha biyu, sai ya kama shi ko shi kama aiki. Ka cikin ɗan lokaci sai aka tara ɗan aka tara itace kwarfiyo a ce a yau ruwa ya koma Ana taimaka shi ya ƙyale su. In taskaru tsara, in taskaru minna wa inna minkum naskaru kama taskaruna. Haka abin da ya ce, ya ce ba komai, suna zo suna mai janci, ya ce mu ma da kuka mu janci, mu ma za mu rama. Ma'ana wai mu ma za mu rama, mu ma za mu janci. Ba sa abin da aka ba shi ko ya sa abin da aka wuri ne. Sai da ya kare duka. Bayan ya kare duka, wanda ya kama mai sai shi gwada ma wannan gawar zari, sai shi kama allon jirgi, shi mai ƙarfi na shi ɗauko shi haka, shi danne shi, shi sa kusa, shi buge nan, shi buge nan. Haka suka yi har suka yi jirgi, suka yi jirgin tudu. A'a, kuma suka yi jirgin da hawa ɗaya, da hawa biyu, da hawa uku. Gaban mamaki, mutane da suka zo suna don ɗaya ci, sai a ɗora turo yara suna shiga ciki suna yara, suna shiga ciki suna yara. Daga nan dai aka ɗora dai ana zuwa ma ana yin kashi a wurin. Duk yadda aka zo shara cikin gari, sai a ce ku kai wurin jirgin Nuhu. To kai wani wurin kaya ne na shugabanci ba za a ɗaya ƙarfi ba. Yadda duk aka har sai da aka kai waje duk aka cika jirgin, ba ko ganin jirgin shara ɗaya a gani. Yadda abu Allah ya ce ƙyale su, suka kwashe abinci. Ana nan, ana nan, shina da yawa su ga umarni. Sai da Allah ya ce mai lokaci ya yi, da aka ce lokaci ya yi, kuma ga halin da ake ciki, Allah ya ce bar su. Sai Allah ya jarabe su, duk wanda aka da Allah ya jarabe da kasuwa. Kowa ba kama ya hannun yaro, kowa da yuka ta yi, karta jiki ɗaya. Ana cikin haka nan, masu zuwa wurin nan su yi kashi ko su zuba shara. To wani ko mai zuba shara ko mai zuba kashi, mai ruwa ya shakka. Ko mai kashi ko mai zuba shara. Wani ya zo wurin sai dai ruwa mace ce, ko ta faɗi, tana faɗuwa wurin sai dai ta tashi ta warke. Sai ta dawo gida, ko da kakar ta gani ta ce ya aka ya kamata, ta ce ai ke cike cike wurin nan da kuka kai shara, ta ce mutum ki wani ni ma ina. Ita kuma tsohuwar tana zuwa, ita ma sai ta da ruwa wanda sai ta ba da gada, sai ta warke. Sai ta ce to, sai ta ci kwanon kamar da ta kai shara, yau ta tsoho shara. Ta ci kwanon ta to gida, ko gane ta ce ai ni ne na samu maganin nan. Wato gidan aka ana layi, tana ɗiban ba sharar da tana cikawa tana ba mutane, ko shashi wani sai labari ya kai har gidan manyan mutane sarakuna. Sai aka aiko aka neme ta ce na ka samu, ta ce wurin da aka zo sharar nan na, to nan ne abin ya faru. Nan ne wurin da aka ce nan ne, sai na abin ya koma ga hukuma. Sai aka hora cewa kowa, kowa kashi 10 zuwa sai da izini. Sai kai da nan dai hukuma da abin yayi yawa, sai an hukuma ta sa gaba ɗaya, aka sa mutane da leburori, aka je duk sharar da aka kwashe shi, aka kawo hukuma aka aje. Ba wai share ba, har da jirgin sai da aka sa ruwa aka wanke shi ko ina aka ɗaure shi. Duk inda kuma abin da yake sai da aka wanke shi aka kwashe, aka kawo musu gari aka aje. Jirgi ya koma wanda yake. Magani ya koma ga hukuma, kowa sai ya biya. Mutane na biya, ana ba su magani suna warkewa. Da jirgin da aka tara wa jirgin Annabi Nuhu. Suka ce to ashe jirgin ga shi abu da kai da shi, su ba sa abin da aka ba. Ashe lokaci ya yi, ran nan da lokaci ya yi, sai Allah da iko da ya sa wasu yara shaiɗannu suna almayya, wata mace tana masa da tandanta a kan tanda, ta aza tandan masa tana masa, sai wani shaidani daga cikin yaran sai ya harbo kibiya, ko da ya harbo ta sai ta taho, sai ta hude tanda, tanda da aka masa, wanda aka wuta ciki, tana hude tanda, sai wani tandan da ɗai, sai ɗan ruwa suka ɗora kuga. A ruwa ga tanda, ga wuta ciki. A nan da nan sai mai mata ta subhanallahi, sai ta tashi ta kwashe kayanta. Wuta ta kashe tanda, kai, ko kafin a jima ruwa sun yawa, ko kafin a jima ruwa sun yawa, ko kafin a jima ruwa sun yawa. A ruwa sun yi hili, sai aka watsa magana ba ga ruwa nan jama'a. Kaka za a yi da su, aka sheko, Aka ce wani tandar nan da komi an ka ɗauko na ƙasa an ka zuba, an ka zuba ɗin can roshe ruwa su ƙara buga, in can roshe ruwa su ƙara buga, har yanzu babu tanda ruwa ɗaya ka buga. Ruwa na kaɗan har suka yi yawa, har suka yi yawa, suna ta yawa, suna ta yawa. A tun ruwa na kaɗan na har ruwa na kai wajen kowa cikin ruwa suka tafiya su faɗaka musu su cika gida gida kowa fito garka in bai sa tafiya sai cikin gida ne, amma duk inda za ka taya ruwa, ruwa suka tafiya cikin su. Daga nan suna ganin abin yan wasa ta, sai Allah ya wasa sama wuri, ita ma sama Allah ya ce ta buɗe, kuma babu gida da ruwa. Dama kusan duk wanda ka sauka ga shekara akwai mala'ikin da aka wakilta ga waɗannan ruwan, an san ko awon ko awon kimanin nawa ne suka sauka ga shekara, amma ban da ruwan duka saboda ruwa zamani addu'a ba annabi ce. Saboda haka Allah ɗaya ma duk ƙofofin sama Allah ya ce su buɗe ruwa su. Dama a ci sama dama tana da ƙofofi, an riga an sani sama tana da ƙofofi na shiga, amma ƙofofin nan ba mai shigar su sai mai izini, ba mai shigar su sai mai izini. Kuma kowace ƙofa mabuɗin ta ismul azam, mabuɗin ta ismul azam, kuma sai da izini. To waɗannan ƙofofin gaba ɗaya Allah ya musu wurin su buɗe, duk ƙofofin da suka buɗe ba da sanin mala'iku ba, waɗanda akwai wakilta da ruwa ba da su ba, babu wurin su. Sama gaba ɗaya ta buɗe, duk ƙofofin da sama suka buɗe, ruwa na sauka sama, suna sauka ƙasa, ruwa na buga ƙasa. An ce da ruwan sama da ruwan ƙasa, ruwan sama waɗanda ka sauka ruwan rama ne, ruwa na masu ƙanƙara cikin su, su ko waɗanda ka shiga ƙasa ka da ƙasa ruwa na masu tsananin zafi. To in sun ka haɗu so su koma daidai, ba su cutar da mutane. To haka nan aka yi sauka kwana 40 ruwa na sauka, kwana 40 ruwa na sauka. Tun jirgi na ƙasa ruwa sun kai yawa har jirgi ya tashi. Sai annabi Nuhu ya taho, in ban da yawa babu wanda aka ɗauka wanda aka kani, shi ɗaya aka ɗauka, da yanzu babu kani, don da ma dubu baƙi su a na Nuhu ne. Duk sauran jama'a duk shi yasa aka ce mai Adamu sani, saboda bayan annabi Adam ya shuɗe, annabi shi su ɗansa ya shuɗe, Mahalaliyel ya shuɗe, Yardi ya shuɗe, wato Lamuku ya shuɗe, sannan annabi Nuhu ya shuɗe. Duk abin da ya gabata gabansa, annaba da suka shuɗe guda biyar gabansa da annabi Adam, to dukkan waɗannan zuriya su da ta rage gaba ɗaya sai da aka halaka su, ba a rage komi ba sai zuriya annabi Nuhu, kowa sai da ya halaka. Sai aka aji jirgin daɗa, sai jirgin ta harba, annabi Nuhu ya shiga. Ba mai shiga jirgin, ko wace halitta cikin halitta Allah an mai umarni shi ɗauki namiji da mace, amma ban da mutane. Su ka mutane duk wanda imani da la ilaha illallah Nuhu rasulullah shi ka ɗauke, amma su abin da sauran halitta dabbobi ko da irin bayan ƙasa an ce a ɗauki biyu, namiji da mace, namiji da mace, ko wani namiji da mace. Haka aka ci gaba da ɗauka, har aka zo da jirgin abin da aka so. Jirgi ya hau ruwa, jirgi ya hau ruwa, sai da ruwa suka yi kwana 170 da wani abu, 170 da wani abu. Ba saboda haka kwana 170 da wani abu, duk abin da aka rai kasa babu shi, kuma ba abin da bai yauce ba. Musamman shi na da ɗa, shi Nuhu shi na da ɗa Kan'ana. To ɗa shi Kan'ana duk cikin iyalai suna tare da su, su ya su, su hamu, su samu, su uku suna Kan'ana ne ya faɗi, amma duk wanda suna tare da shi, amma shi wanda ya ba da shi ya ƙi ne, ya ƙi imani ne. To shi da yake bai imani da shi ba, to da wannan ruwan suka zo sai shi ka yanka tare ya ka da ganin kasan sabuwa a tsogari kafin ruwa su dule shi ya kai ga wani duki wanda duk ƙasar da ba duki mai tsoron sa sai ya yi dutsen nan. To da jirgi ruwa suka daidaita, jirgin daidaita kan ruwa, annabi Nuhu ya diba duk iya ne ya gan su ban da shi. To sai ya samu labarin an ya jira duki kaza, sai ya ja jirgin nan ka san uba da tautar ɗa, sai ya ta san wannan duki ya isa, sai ya gashi ce habawa ne, ka zo ka shiga, yau babu abin da zai kenan da kowa banda shiga jirgin nan.
Yau la asima yau min amrillah, ba mai tarewa yau ga wannan azaba ta Allah da Allah ya kaddara. Ya ce a da ni ka sa wi ila jabal ya ci mu ila mai ni la da zan tsaya zan taru akan wannan dutse, ni zai tsaya na ruwa. Ya ce la asima yau min amrillah. Kina yau magana da shi kusan ya kusan imani, sai Allah ya sa iska ya zo, sai taguwar iska, taguwar wasu ta bugi jirgin nan, sai ya ta tafiya. Ko da ya ta dawo, ruwa sun ci sun take doki har sun kama gawa kusa, har sun kai ga kukurunsa. Ya ce mai wani na faɗa ma ba ka zo ka shiga jirgin ga yau lokaci na azabar Allah, ba abin da ka tsira da kai illa ka imani ka shiga jirgin ga. Suna wanda muhawara, sai kuma Allah ya tura kuma taguwa sai ta buga jirgin da ya kai nesa, ko da ya dawo ruwa sun nade shi. Amma kusan da ba a shiga tsakanin ɗa da uba, duk abin da ya yi kai mai addu'a Allah ya shirya mai. Duk wannan abin da ya yi ba, kuma wannan annabin Allah ne ba, annabin Allah kuma manzo, kuma ya ga abin da ya gudana, kuma ya san cewa duk wanda bai imani ba, duk wanda bai shiga ne bai, amma duk da haka sai da ya tambayi Allah ɗanai, sai da ya ce ma Allah, shin ɗana shina tare da ni, shina tare da ni? Ya ce la, laysa min ahli innahu amalun ghayr salih. Sai da Allah ya mai haka, kaga ya kwaɓe shi kashi 10. Saboda haka ga abin da ya ja musu shi na Allah ya kai muna wannan sashen kissar ke sauran kissar akwai wata na gaba cikin suratul Mu'min, akwai wata can yadda muka yi cikin suratul Fussilat, ba cikin suratul Hud, akwai can cikin suratul Fussilat da sauran kissoshin, amma wannan shikon wannan kissar ce dan saura na can gaba kaɗan na shi na kissoshin sun ɗan rarrabu ne ɗan haɗa wasu ne, amma kissoshin sun rabu cikin surori. Amma da kaɗan ne za mu zo ga wata nan gaba da Allah ya samu kai ga wata suratul haka, in mun kai can za mu tuhaye sauran kissa ɗin nan. Allah madaukakin sarki ya ce, Allah ya ce wanda alakum, sai aka Nuhu da suka buge shi suka kai ko'ina haka buge shi ya suma, to da ya farko da ya ji abin da Allah ce wanda alakum nan sai ya kira ubangijinsa, ya ce mai, ya ce ni, ya ce rabbi inni maghlubun bil fatahi anni kenan, bi anni kenan. Ya kwada ya kira rabbi ubangijinsa anni bi anni bil fatahi wa bi anni, cewa ni Allah maghlubun, wato alin jaye fanta sirrin Allah ka taimake ka ba ni jaya kan waɗannan kuma kai mini rama in ta kin mino. Abin da ya ce kenan. Sai Allah ya ce wa wata hada abu masa sai muka da addu'arsa, muka ce mai shi shirya jirgi da yake kiso shi sai an gulbi a haka, sai muka hore shi muka ce zai furga bi wahayi na ko ya ce Isra'il furga bi wahayi ya wahayina wala tuqadimi alladhina zalamu innahum mughraquna. Abin da Allah ya ce mai kenan. Saboda haka Allah ya ce wa kaza, Allah ya ce sai muka buɗe bi talabi wata jini, muka buɗe a bawa sama'i ƙofar sama da ma'in da ruwa, wato mun haɗu ruwa mai zuba, musamman mai zuba, in si ba mai zuba shadida mai tsanani, in ji Allah. Wa bajar Allah ba wai sama ne ba, haka nan wato guyunan muka buɗe ainihin ƙoramu na ƙasa, marmarar ruwa duka na ƙasa, Allah ce shi ma muka gudanar da su. Tabbau da kuka wata kalma sai ruwa bi suka ruwan sama ma'u sama'i wal ardi, ruwan sama da ƙasa suka ko waɗanda zuba ɗaya suka yi, ba wai irin ta zuba ɗaya suka yi, a zuba ɗaya suka yi ba kwarara ba, zuba zuba ya kwarara zuba shi ko kwarara haka suka shiga, to wani zuba ɗaya suka yi shi wa wajen ma'aikatan bi ma'aikatan Muhammad da ruwa masu zuba. Wa saboda haka Allah ya ce wata kama'u ruwan nan guda biyu ba su sama da ruwan sama wal ardi ruwan ƙasa suka haɗu ala amri bisa ga umarni horo, halin wannan alamun alhalin bisa ga horo kan kuri da aka kaddarta. Wannan al'amari ne kuri da aka kaddarta, aka kaddarta shi fil azal, tun azal al'amari ne na azal, an riga an kaddarci sai wani abu ya faru, amma da ba a kaddarci abin yadda faru ba, irin Da Annabi Nuhu ya zauna cikin waɗannan bayan Allah shekara 950 yana kiransu da su yi imani, amma Allah ya riga ya rubuta tun a nan, an rubuta waɗannan mutane suna cikin wahala ila la wala ubali, don haka ba wanda za a yi, sun koma sun fara cikin kaddara. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka sai wato Allah madaukakin sarki ya ce wato wa amanna shi kan wato sai muka ɗauke shi muka nan ala za ta amali, ai muka ɗauki Nuhu ala safinatu akan jirgi za ta alwahi babu ciya allura. Waɗannan allura suka ɗora sanawa da itace suna yin allura da shi da ainihin da wajen mai gaba mai aiki. Za ta alwahi babu ciya allura wanda sun da kusoshi, wa huwa wato kusoshin shine ma ku shaɗu bihil arwahu, abin da aka kankare al'arwahu an ɗora bihi da shi min masani na kusoshi wa gairi da wani kusoshi. Wa ba ɗayan wato gwamnatinsa jisar kusa kan kitabun kamar kitabu tajari ya yi wannan jirgin ta ci gaba.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر. فكيف كان عذابي ونذر.
Allah madaukakin sarki ya ce wato wannan wato tajari, Allah ce wannan jirgin ne tajari tana gudana biya na tsarin ka gani wato jirgin ba daga tafiya, wato ba wai jirgin ba, duk jirgin da kake a duniya ga ba injinan da aka sa cikin an ɗauke da shi ba, ba gororin da aka sa an ɗauke da shi ba, ba direbobi da ya da shi ba, a'a kudura Allah ne ke ɗauke da shi. Duk inda ka ga jirgi in ba kudura Allah, ya jirgi aka sa mai kaya wanda aka kawo can tebur guda 300 su jera ko wanda sai an cika ta a kaya cikin jirgi kuma na ruwa, ya za a yi ba kudura wani abu su ɗauke shi don ɗan dankon da aka sawa ƙasa mai iska an yi haka. Wannan duk jirgin da kana tafiya wato kudura ne a ɗauke da shi bimara wato da magana min na ta ai ba hukumar abin kiyayewa da za a Allah ce wannan musibar da muka jarabe su da ita, wato wannan shine sakamako mansubun bi fi'lin muqaddar, wato shi jaza'a ne nan wato da zai dawo jaza'a mun saka ka musu wato da wannan sakamako shi wato da fi'lin muqaddar abin kaddartawa ai hukunku an lotar da su intisaran don ramuwa ko don taimako liman kana ga wanda ya zama kufira wato an kafirce mai ya kira an gibi, ya kira an gibi, ya kira an gibi, shi na da Nuhu goma ku shi ne Nuhu sallallahu alaihi wasallam. Wa quri'a an karanta shi kafara, wato an karanta shi kafara kafara wato bina'u lil ko don gini ga fa'ili, to cewa an ce kafara wato sai a ce jaza'an liman kana kafara, liman kana kafara, wato wannan sakamako ne wato kenan azabar da aka jarabe su da ita, wannan azaba da aka yi musu ta nutsewa da halaka shine sakamako liman kana ga wanda ya zama kafara ya kafirce ma annabi Nuhu a kiransa, ya mutuce ya kira shi yaƙi shi ya bila bil bari ai hukunku an an da su azabar don azaba da gare su saboda ni'imar da aka jarabe su da ita shine annabi su. Ko wani annabi Allah ya ɗauko mutane ni'ima ce gare su, idan sun bi shi sun dace, in sun ƙi shi sun halaka. Allah shi kiyaye. Wala qad taraknaha, Allah ya ce wannan wato wannan ayar da muka aiko tarihin annabi Nuhu, ainihin wannan aya mu'jiza ta nuna da waɗannan mutane, Allah ya hakika mun bar wannan a kaina an mun wanzar da ita hadhihi baraka, wannan aikin mun wanzar da ita, mun banzar da ita ayata tana aya liman ya tabi biha ga wanda dukkan lura da ita. Ai wannan ta shaƙatawa kamarwa labarin wannan wato annabi Nuhu da abin da ya gudana tsakanin da al'umma ce ya wa kuma wanda marra ya doge ba a barin jin wannan labari har abadin abada. Saboda ni saboda yana rubuce a cikin Alƙur'ani ma farna fi zafi shay ko minan. Saboda dole Yau shekara nawa? Shekara 5,000 da wani abu yau, shekara dubu kusan biyar tsakanin ku da Annabi Nuhu shekara, amma ga shi kamar yawan kai magana, kamar yawan kai ne. Kuma haka nan ne ko waɗanne kafirai na kowane zamani suka ƙi, in an halaka su abin za a ne duk waɗanda suka zo baya za su jiya. Saboda haka mu al'umma Annabi Muhammadu mun ji wannan wa'azi ne gare mu, bai tsaya ga Qurayshawa ba. Wannan tasliya ta ga Annabi akan abin da Qurayshawa ga mai, amma ba wai ta tsaya gare su ba. Wato ba wai ta tsaya gare su wannan tasliya ba, a'a, ta tsaya ta dare mata har gare mu, har gare mu kanmu, don mu yi hatara mu bi da umurnin Annabi Muhammad, mu so Annabi Muhammad, mu so mutanen gidansa. Da yake baya nan, amma mutanen gidansa suna nan. Mu yi ƙoƙari duk biyayya da muka wa Annabi, mu yi biyayya ga mutanen gidansa, su ne sharifai. Shi na Allah ce wala tara na haqqana ayatan, mun bar wannan aikin da muka aikata ga waɗannan mutanen masa aya wa hal min mudakkir, shin ko akwai mai wa'azuwa ga wannan, ko akwai mai lura shi tsare wannan shi wasu, ma'ana wai mu tsare wannan mu wasu da ita, in ji ma'ana kenan wannan suwali. To akwai mutane mai lura wa mutane da mai wasuwa da ita wa adruhu mutazakir, akwai mai wato mai wasuwa da ita wa adruhu mutazakir, shi mutazakir ɗin nan adruhu mutazakir ko da ta an shigar da da'i a to akwai an huro da'i an bai shi da dan adruhu mutazakir da game da mutazakir da mustakir da mustakir, to aka ainihin canzo ka'in da aka bai shi ta dan, wato da aka gani mu ba da ba mu ci mara shi dubu ba dan ba. To shi ko dan nan wata zalika wata zama da haka nan zan ya ci ya bai dubu shi ma wani ma aka shigar da shi fiha a cikin dan ɗin nan, sai aka ce muttakin kaga an shigar da an juya tari an bai shi ta dari. To da dan da zan sun haɗu sai aka yi ilali, sai aka bai aka canza dannin zannin nan, aka yi ibdali shi ma aka shigar da zannin nan a cikin dan, sai aka shigar da shi, sai aka ce min mudakkir mudakkir, shaddar nan guda ta zanta waccan da aka hurhuro guda ta taɗin da can da aka hurhuro dali guda kuma guda ɗin da dannin da ya shi da asali wanda aka hurhuro dali, shi ko zannin nan shaddar nan ita abada da zannin nan da aka yayi. Wannan aiki na Arabiya zai ne da kuma aiki masu nahawu. Allah ya ce to ka tambaye su ba kai ba kana azabi, yaya azaba ta kasance, wani zuri da ainihin wato kaka kuma wato gargaɗi na shine inzari, ya gargaɗi na kasance, istifham ta dalilin kaka ya kasance a ya ƙarshen biyan ƙarshen rai halaka waɗanda ba su zo ba kenan. Wannan inzari halaka waɗanda ba su zo ba kai ba kai fa nan kamar kana labarin kana ce wahiya wannan jumla iswali domin tambaya na adal hali daga hali wannan ma'ana wato abin da a ma'ana wannan shine hamdul muqaddimina, wato ɗauka ma'ana Allah abukan magana alal iqrari ga kulki ne hukumi azabi ga ko azabarsa ta'ala mana wata sarki bil mukazzibina ga masu ƙaryatawa da Nuhu ga Nuhu Allah shi mawqi'ahu ma'auƙinsa amma shi ko wala kan yassara alquran.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان
Don tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan mu kuma al'umma Annabi aka zo a ƙara jawo hankalinmu ga Alƙur'ani mai girma domin mu tsaya mu aiki da shi kuma mu tsare shi, mu tsare shi mu yi aiki da shi. Na ku kuma ta Alƙur'ani. Wannan jawo hankali ne Allah ya yi. Duk da an ƙare kissar can, Alƙur'ani na shi ya zo da kissar, shi ne Annabi ya bar muna aya. To duk da Annabi ya bar muna wannan littafin, to in muna son musammina na ya gudana tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammadu mu san shi, dole Alƙur'ani nan za mu sani shi. An babban mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da mu'jizoji da yawa, amma babban mu'jiza ta shine Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi na Allah ka kira muna cewa kowa shi tattaro shi aje komai ya je zuwa haddar Alƙur'ani. Kowa ya aje komai ya tattaro ya zo yana zuwa sauraren abin da aka karanta cikin Alƙur'ani don ya yi aiki da shi. Don abu biyu ne: karanta shi a tsare da kuma aiki da shi. Waɗannan su ne ana kira mu gari. Shi na Allah kuma sarki yake wala qad yassarna al-Qur'ana. Allah ya ce haƙiƙa yassarna al-Qur'ana, mun sauƙaƙa Alƙur'ani li zikri, wato don wasuwa da kuma tsarewa, in ji Allah. Mun sauƙaƙa Alƙur'ani li zikri, wato don wasuwa da kuma tsare shi. Wato sahannahu, mun sauƙaƙa Alƙur'ani li hifz, don tsarewa. Wa hayyanahu, wato mun tattali Alƙur'ani nan li tazakkuri, kuma li tazakkuri na ko li tazakkuri, wato don wasuwa da shi, ma'ana yin aiki da shi. Bayan an tsare shi kuma tattalin nan shi ne tsarewa. Ya dawo ma'ana mun tattalin shi ne mun tsare muku shi. Bayan mun tsare muku shi sai ni ba wai mun sa ku tsare shi ɗaya na ba, a'a, don ku yi bugu gaba, a'a, mun sa ku tsare shi na don ku yi aiki da shi. Ma'anar wannan ke wala qad yassarna al-Qur'ani lidhikri wa hal min mudakkir. Allah ce to shi ashe akwai mai tsarewa? Akwai. Allah ce duk da na so ka akwai, ku zo ku tsare shi, ku zo ku yi aiki da shi. Shi amma ma'anar wannan istifham kenan, istifham ta gari ne, ku zo ku tsare shi kuma ku zo ku yi aiki da shi. An lura hal min muzakkir, shi akwai wanda ka zo wa shi wato da Alqur'ani nan, mutane bihi, mai wato da Alqur'ani nan, wa hafizun, wa kuma da mai kiyaye wa ga Alqur'ani. Wal istifham bi ma'ana al-amr, ba taqriri da ma istifham amr ne. Wannan ana horo, ma'ana wai a zo a tsare Alqur'ani kuma a zo a yi aiki da Alqur'ani, shi ne a wasu da shi. Wato in wazu Alqur'an, in wazu, ku tsare Alqur'ani, wa taizu wa atu bihi alqur'ani. Kuma ku sani wa laysa yuhfazu min kutubillahi ala zahir lam gairu. Wa laysa mai zan yuhfazu, ana tsare min kutubillahi, wanda cikin littafin Allah ba, ala zahir qalbi, da zuciya, gairu kuma da Alqur'ani. Shi dai aka samu duk littattafin sama waɗanda suka sauko ba wanda aka tsare duka in banda Alqur'ani. A ce ga masu tsaro, ga masu tsaro, ga su wani ya haɗa ce Alqur'ani, wani ya haɗa. To yanzu ko nan ɗaya ina faɗin mutum 20 wanda suka sauko haɗa ce Alqur'ani. To littafi Attaura gaba ɗaya, duk Bani Isra'ila gaba ɗaya, in ban da mutum biyar ba wanda ya tsare ta. Mutum biyar kawai su dai a cikin Bani Isra'ila su dai suka tsare ta. Har ma akwai wanda ya tsare ta saboda shi ba annabi na ba gani ha bai sai an kai abin bauta saboda ganin mamaki har ya tsare ta, sai aka bai sai abin bauta ma a cikin wannan zamani. Waɗanda zai suka tsare ta sai dai a karanta a gani, amma ba wanda zai tabbacci Annabi Musa alaihi salam da Haruna dan uwansa, wa Yusuf da Yusuf bin yaronsa, wa Uzairu da Uzairu sallallahu ta'ala alaihi, wanda su dai suka hada ci Taura. To su din da suka hada ci Taura, waɗanda an san matsayin su annabawa ne. To amma wanda ba annabi ba, shi ba Allah ya kudu, to har ma mai sai an kai abin bauta saboda ganin mamaki a ce wai an ya tsare Attaura cikin zuciyarsa akai.
To ga Alqur'ani, ga Alqur'ani Allah ya ce shi ba irin wannan ba. Wala qad yassarna, in ba da wanga aya ba da kowa bai yarda da Alqur'ani wallahi. Wala qad yassarna Alqur'ana ba lizikri fa hal min mudakkir. Saboda haka nan Allah ya buɗe mana hanya. Kowa ta san Alqur'ani ya ce shi na so shi haka ce zai haka ce. Ko yanzu nan da ake shekara 50 50, akwai wanda ake shekara 50 duka da Alqur'ani. Ko yanzu mu da ake 60 da wani abu, in muka so muka zauna za mu haddace Alqur'ani. Saboda wala qad yassarna Alqur'ani, don Allah ya sauke mu shi. Saboda haka mun san wasu malamai namu suna da shekara fiye da 50 da wani abu, suna ma cikin gidan yari, irin su Shehu Ali Gurgurma, suna ma cikin gidan yari sun haddace Alqur'ani. Akwai irin su ne su da yawa. Saboda haka ga riga mai doki, makaranta Qur'ani, kowa shi zo shi zauna shi ta karanta Qur'ani, amma kun ji abin da Allah ce, bayan karantawa sai aiki da shi. Kada a karanta Qur'ani a ƙin aiki da shi. An lura an zo da kasuwa, manzo Allah sallallahu ya ce akwai wata rijiya ana ce mata Jubbu ne, wato ana ce mata rijiya bakin ciki, ita amma bakan makaranta Alqur'ani waɗanda ba su aiki da shi. Shi na wani abu da aka cewa jubbu huznin rasidul qur'ani a alil qur'ani kullu qur'ani kullu qur'ani, wace wato rijiyar bakin ciki ita ce mabugan masu takama, ma'ana masu kuɗi zuwa da Alqur'ani. Ai ni ba ta ci nake, ai ni kaza nake, ai ni kaza nake. Ka haddace Alqur'ani ba kai aiki da shi ba, ai ka ko da jahili zama jahili. Malam Abdullahi ya ce wanda ya haddace Alqur'ani ya ki aiki da shi, ma'ana ya ki sanin ma'anarsa, ya ce ana ce mai jahili, ba jahili, ya ce ana ce mai a jahalu jahili, mahi jahilcin jahili. Saboda haka makaranta Alqur'ani wannan da kuwa ke kowa shi tsaye shi karanta Alqur'ani shi haddace, Allah zai ba shi dama da marka. Amma in aka ce ba ya aiki, kuma kana a yadda ya kuce, in an haddace kana a yadda ya kuce, da an haddace a yadda ibada, a yadda ibada. Wannan mudakkir kazzabat adun fa kaifa azabi wa nuzur. Allah ya ce adun su kuma adawa, wato kazzaba sun karyata nabiyahu, annabi su kuran annabi Hudu, wa uzibu, su ma an yi musu azaba kamar da aka wa mutanen annabi Lutu ayi Nuhu azaba. Fa kaifa kana azabi? Allah ya ce to ya azaba ta kasance wa nuzuri, da gargaɗi na da ni musu, ba su yi ba, ya ya kasance? Ai yanzu ni gargaɗi na lahu gare su bil azabi, da azaba, qabla nuzuli, gabanin saukar, ai wala ya kuma kasa ai musu gargaɗi ba su yi ba, an halaka su. Wa qad bayyana, hakika Allah ya bayyana wannan da kauli da ce da ce inna arsalna alaihi rihan sarsara, wato azabar kenan. Kaga Allah ce inna hakika mu arsalna, mun sako rihan, wani irin iska, kaga ake rihan an zo da shi ma na kira sarsaran, wato cikin abubuwan da Allah ka aikowa, kowane irin abu yana da mala'iku da ake yayi da shi. Sannan kuma kowane abu da zuwa da shi akwai ma'auni wanda aka zuwa da yawan abin za a ba su ba. Iskar da aka shaƙe akwai yawan wanda aka ba dama a yi shaƙe, kuma akwai mala'iku da aka kula da shi. In an ka ƙaro iri ne zai cutar da mutane, zai zama wata azaba, Allah ya kiyaye. In an ka ɗauke shi kuma zai zama wata azaba. Iskar ba da kuka sha, wani kana ganin haka ko akwai iskar da kuka shaƙa, wannan iskar da kuka shaƙe wato rabo ne da Allah da ya raba ya bamu, kuma akwai mala'iku da aka kula da shi na kowa, ana nan kula shi gwargwadon abin da Allah ya ce a ba shi iskar ya gaba. To idan aka sako wanda ya yi wannan, to bala'i ya zuwa. To shi ne wanda Allah ya ce inna haƙiƙa arsalna, mun sako rihan iska sarsar mai tsananin sauti mai ƙarfi alaihim, wato ga ainihin su ainihin adawa ɗin nan waɗanda suka kare ta annabi su annabi Hudu, ai shadida sauti, mai tsananin sauti, fi yau da hafi, kuma a cikin wani yini, wato nafisin yini, nafisin yini, wato yau shi ruwan kenan da ɗanin nasir a cikin yau yini, wato a cikin yau da hafi, a cikin yinin nan na nafisi, wato shumi rafi, wato yini da shugabanci, ana kiyaye.
Wato yinin shugabanci ran da aka jaraba mutane, ran da aka jaraba ka da wata musiba, to wannan asubanci gare ka. To ran da aka jarabe su da wata musiba, ranar Laraba ce. Ran Laraba ce suka yi wannan sabon Allah. To aka Allah madaukakin sarki ya turo musu iska. Wata Laraba ce ta ƙarshen wata. Muna cewa Laraba ko kar mu ɗauki ita ce wannan, ba ita bace, wannan daban ne, wannan ta kowace shekara ce daban take. Wannan wata Laraba ce ta ƙarshen wata da Allah ya jarabe su da wannan bala'in, Allah ya kiyaye. Aka sako musu iska, komai ƙarfin mutum iska ya ɗauke shi, komai girma abu iska ya ɗauke shi. Ɗauke abu ga iska ba wani abu ne, sai dai Allah bai aiko shi ba. Saboda haka suna cikin abin da Allah ya azaba su, Allah shi kiyaye. Mustamir, sannan kuma wato mai dogewa, wato shugabanci mai dogewa, na yi mutuwi mai ɗaukar shugabanci an koko ƙaurihi mustamir mai ƙarfinsa daga birratuwa. Wa kana yawmul arbi'a, ya kasance ranar Laraba ta wannan yini akhir shahri, ƙarshen wata, amma ba wancan Laraba ba, Laraba ta ƙarshen watan sama, a ba ita bace wannan, wata Laraba ce ta musamman da Allah ya shirya wato mashugabanci ga waɗannan al'umma na Annabi Hudu. Tanzi'un nasa, wannan iskar wato tana tumbuke mutane, tana ciccire mutane, ta ɓallo tana cire su don fuhar arli daga ramin ƙasa. Wai sun yi wayo, sun yi wayo, duk da sun ga sun saba ma Allah, annabi su ya ce za a halaka su da iska. Shi na suka yi wayo, suka shiga cikin kogunan duwatsu, ko suka yi gina, wasu su yi gina, su yi ramu, sai a shiga cikin ramu. Da aka shiga cikin ramu sai a sa ƙasa a wuri. Wai Allah ka wayo, eh, Allah ka wayo, Allah ka wayo. Ai Allah ba a iya kuce mai idan ya jari mutane. Ko ba da gani wato na wanda sirko, wato suna masu, wato suna turkuɗaɗi fiha a cikinta. Wata zuluhun, wato sai suna cikin ƙasar turkuɗe, sai wata zuluhun ta hishe su, ta zaɓa su, wata zuluhun kuma ta kada su, ta kada su ala rusul, ta kada su ala rusul kawunan su. Wata dukkan kabahu, wato ta daddake wayan su, wata biyu rasa ta nisa ta kai an jasar ga jiki saboda tsananin azaba. Iska in ya taho wanda a cikin rami, sai a iska shi tore kasa, shi ja waɗanda a cikin rami guda guda. Duk wanda ya jawo shi jiwa da shi, in ya jiwa da shi, shi faɗi ƙasa, kai ne shi ɗaya mai daban, jiki daban. Haka ya dinga musu. In cikin kogon dutse ake haka, iskar ka zaɓo mutane, shi na hishe su, shi jiwa da su. In bisa ice suke haka aka yi musu, a jawo su, a jiwa da su. Duk inda ka laɓe, a sai an dai kama ka yi jiwa da kai, kama ka gudu. In ji Allah. Ka aka wato sai suka koma, wato ka ce su dai wa halin su ba ku kira abin da aka ambata ga suka koma a ajalu, ka ce asalin, wato usulin asalin na kan da biya mun ka'ir, wato wanda aka kira mai cirewa daga ƙasa, kamar in ce dabino cire gaba ɗaya, cire gaba ɗaya, shi kudule, shi wani ƙasa sai shi kudule, shi zan guntu guntu. Ba haka dabino kai wani lokaci, to haka na haka yi mun gano saƙin ma da rani bai faɗuwa Allah da akan ƙasa. Wa shubbihu, an kamanta su waɗannan mutane da nakal da dabinai yadda wani don tsawon su. Wa zukira huna, wa zukira huna, an zo da shi munakkari nan, an ce nakalin, ba ce da karatin ba. Wa bisa ayan hadisin sa fil haqa, cikin suratul haqati, aka ce nakalin khawiya khawiya khawiya. Mura'atan ayi wannan don tsayewa da fa wasu daga ayoyi ya gode ya gabrori, saboda na shi na fasa da aya sai aka zo da shi a taji na kalin munkair, kaga don adabi shi yasa aka zo da shi haka. Fa kai kana ga yau da ya ta ya azaba ta kasance wa nuzuri da gargaɗi na wala qad yassarna alqur'ana. Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe muna. Allah shi gafarta muna.
Allah shi gafarta mu uwayenmu, Allah shi gafarta mu malamanmu, Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah ya ɗauka taron nan daga Allah ka tara mu da salam haka.
Amin.
Allah shi gwada mu kuma junan mu barka.
Amin.
Uwayenmu da malamanmu suka za mu ga wannan hanya, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Allah muna roƙonka ya ɗauka taron nan daga Allah ka tara mu da salam haka.
Amin.
Allah ka gwada mu da uwa junan mu barka.
Amin.
Wannan wata mai alfarma duk alherin da aka samu ciki Allah ka muna arzikin samu.
Amin.
Duk sharrin da aka jin tsoro ciki Allah ka tsare mu gare shi.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zama lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Da zo da wasu kore a cikin wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulunci, muna roƙonka Allah madaukakin sarki ka mana magani. Allah ka taimaki musulunci. Allah ka taimaki musulmai. Allah ka kaskantar da kafirci. Allah ka kaskantar da kafirai. Allah masu wa musulunci zaman ƙasa duk inda suke duniya da musulmi, Allah ka san su. Duk wata dama da ka ba su Allah ka ba su ta. Muna roƙonka Allah ka ba su dama da ikon wani.
Amin.
Ubangiji Allah ka yi arziki da ka bar arziki da ka raba su dama.
Amin.
Allah ka ba ta.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka ka haɗa kan musulmai, ka haɗa kan musulmai, ka ba mu zama lafiya duk inda musulmai suke, Allah ka ba mu zama lafiya.
Sallallahu Amin.
Wannan ƙasa ta mu shugaban ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Marasa kirki cikin su kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Allah kada ka ba su da ibada.
Amin.
Allah ka haɗa su da abin da zai amfane su amfani mutanen su.
Amin.
Alfarma manzon Allah. Allah ka jarabe su da yin adalci ga mutanen da suka mulki. Allah ka shirye mu da su kuma ka shirye mu.
Amin.
Ba mu zama lafiya da su don alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Allah ka gyara halayen ka gyara rayuwa.
Amin.
Da mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su kama mu.
Amin.
Don alfarma Annabi ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi da dukkan bakin ciki.
Amin.
Ya'yan da sauran ƴaƴan musulmi Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Ƴan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke, Ubangiji Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya ku kuma duk inda suke Allah ka ƙara musu lafiya.
Amin.
Ƴan uwanmu da aure ta yake duk inda suke Allah ka ba su nasara.
Amin.
Allah ka ba su nasara.
Amin.
Ma'aikatan ku da masu sana'o'i hannunku da masu sauran sana'o'i kowa mu Allah ka masa kuɗi.
Amin.
Allah ka buɗa masa ƙofofin arziki.
Amin.
Allah ka kulle masa ƙofofin tsiya.
Amin.
Allah ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan aikin na alheri wanda suka taimaka mana gare shi ko da da share wuri, Ubangiji Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka biya bukatun su.
Amin.
Musamman bayan Allah mutane da suka ɗauka mana waɗanda masu abubuwa ko masu rediyo da masu talabijin, Allah duk inda suke Allah ka san su. Ubangiji Allah ka biya bukatun su.
Amin.
Allah ka biya bukatun su.
Amin.
Yadda suka faranta mana rai Allah ka faranta musu rai.
Amin.
Yadda suka faranta mana rai Allah ka faranta musu rai.
Amin.
Yadda suka faranta mana rai Allah ka faranta musu rai.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Ya Allah ka yi mu kowace irin damuwa da ba mu da rai.
Amin.
Allah muna roƙon ka shirya muna da iyali.
Amin.
Allah ka shirya muna da iyali.
Amin.
Allah ka ba mu zama lafiya da su. Allah ka tsare mu da ƙasar mu, ka tsare mu da jihohin mu, ka tsare mu da garuruwan mu, ka tsare mu da shiyoyin mu, ka tsare mu da gidajen mu, ka yi mana maganin abin da ba mu koya wa kanmu magani.
Amin.
Allah muna roƙonka farashin abubuwa da ya lalace ya tashi, Allah kai ne asiru kamar yadda manzo ka ya ce Annabi Muhammad. Allah kai ne asiru. Allah muna roƙonka tunda kai ne asiru, Allah ka sauƙaƙa mana asiru da nan.
Amin.
Allah muna roƙonka duk abubuwan da suka tashi da farashi, Allah kai ne farashi, Allah ka sauƙaƙa mana su.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana su.
Amin.
Allah ka sauƙaƙa mana su. Don alfarma wannan wata mai alfarma.
Amin.
Don girma Annabi Muhammad. Don girma Alƙur'ani. Don girma su da Alƙur'ani.
Amin.
Allah muna roƙonka ka biya bukatun mu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu.
Amin.
Bayan da suka roƙi Musa da cikin da suke Allah ka biya bukatun mu da nan.
Amin.
Bukatun mu da mu da su na alheri Allah ka biya muna.
Amin.
Da sharri Allah ka biya kuma sa alheri ka biya muna.
Amin.
Don alfarma Annabi da Muhammad Ya ƴan masu neman ilimi na addini da na zamani, Allah ka musu jagora.
Sallallahu alaihi Amin.
Allah ka taimake su.
Amin.
Allah ka ba su nasara. Allah ka ba su nasara. Wanda suka kare Allah ka ba su aiki don alfarma Annabi Muhammad.
Sallallahu
Don girman Alƙur'ani. Don girman saukar da Alƙur'ani. Don girman da saukar Alƙur'ani. Don girman Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله.
آمين.
صلاة دائمة بدوام ملك الله. وعلى آله وصحبه ومن والاه.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا حي يا صمد يا ذا الجلال والإكرام يا وهاب يا حر الوارثين يا غفار يا قيوم يا سميع. إني كنت من الظالمين. يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Abin da aka roƙa Allah Ubangiji ya karɓa mana. Allah ka mana jagora. Allah shi ƙara ba malam lafiya. Allah shi mai jagora. Allah ƙara ba dukkan musulmai lafiya. Wanda ba su da lafiya, ba su lafiya. Allah Ubangiji ka ba su da na gida da na asibiti ka ba su lafiya. Allah ka ba mana asiri kamar dukkan al'amuran. Allah Ubangiji ka samu wannan azumi lafiya ba tare da ranko ko kafara ba. Ya Allah Ubangiji ka ba mu alkhairin da ake. Allah ka sa ya zama na hanyar tsira zuwa aljanna ke. Ya Allah mu ƙara sa mu son manzo sallallahu alaihi wasallam. Cikin zukatan mu. Bismillahir rahmanir rahim. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin. Ya حي يا قيوم يا رب العالمين يا يا سميع يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وانثانا وحرنا وعبدنا وخالدنا وغائبنا وحينا وآسنا يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.